نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Litinin 18 20 ga watan Al-Muharram na wannan shekara ta 1445, ci gaba da karatun Sahihul Jami', Sahihul Bukhari, Al-Jami' Sahih. قال المصنف رحمه الله: كتاب التفسير طه. Har yanzu muna cikin littafin tafsiri, za mu shiga tafsirin Suratu Taha. Wannan sura, kamar da muka ji a darasin da ya gabata, sura ce Makkiya akan ijma'in malamai, kuma malamai sun faɗi sanadiyar saukar surar, sun faɗi abubuwa guda uku wanda dalilin su ne ko dalilin ɗaya daga cikinsu ne yasa Allah ya saukar da wannan sura. Na farko suka ce umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi na cewa ya sauƙaƙa ma kanshi, domin yana tsawaita sallah a cikin dare har ya kai ga yana ɗaga ƙafa ɗaya ya tsayu akan ɗaya, haka zai ta yana yi yana hutawa. To sai Allah ya saukar da wannan cewa saukar da ƙafarka, ka tsaya kan ƙafafunka, ka daina wahalar da kanka. Abu na biyu suka ce kafirai ne suka yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ga ƙoƙarin shi na ibada, ƙoƙarin sallar dare, tsayuwar dare, sai suka ce kai, wannan Qur'ani ko wannan littafi ya wahalar da kai. Sai Allah ya saukar da Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu sauka maka da Qur'ani dan ka wahala ba. Haka magana ta uku kwatankwacin wannan. To wayannan su ne abin da malaman tafsiri suka ambata na dalilin saukar sura. Ko mun sha ji a darussa daban-daban cewa sanin sura Makkiya ce ko madaniya bai da alaka da ilimin tafsiri. Haka sanin sanadiyar saukar sura shi ma bai da alaka da ilimin tafsiri. Wa'annan ilmoma ne da suke da alaka da ulumul Qur'an. Yasa galibi malaman tafsiri ba su cika faɗin sura Makkiya bace ko madaniya Ko su faɗi dalilin saukarta a cikin littattafan tafsiri, sai dai a cikin littattafan ulumul Qur'an. Duk da sanin waɗannan abubuwa yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa a fahimci tafsirin sura, domin kamar da malaman tafsiri suka kakkasa abin da surorin Makka suke karantarwa da abin da surorin Madina ke karantarwa, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen fahimtar tafsirin sura. To sai dai su ilmoma malamai sun kasa su kashi-kashi. Ilimi kaza yana magana kan fanni kaza, ilimi kaza yana magana kan fanni kaza. Idan muka zo bayani akan fannona ko bayanin kowane ilimi da fannin da ya kunsa da fannin da yake koyarwa, to nan ne za a buƙaci irin waɗannan bayanai. Sannan malamai suka yi saɓani akan waɗannan harufa guda biyu, ta, ha, ta'un da ha'un, ta da ha. Me ake nufi da su? Magana ta farko suka ce kalmar taha tana nufin ya rajul ko ya insan, amma a wani yare wanda ba larabci ba, kamar yaren Niftiya da yaren Siryaniya da kuma yaren Habasha. To idan an ce taha ana nufin ya rajul. Magana ta biyu suka ce taha sunaye ne daga cikin sunayen Allah, sai zama harafin ta yana nufin al-latifu, harafin ha yana nufin alhadi. Magana ta uku suka ce taha rantsuwa ce, kamar Allah yana rantsuwa ne. Taha, na rantse, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu sauka maka da qur'ani dan ka wahala ba. Kamar ka ce wallahi ba mu sauka maka da qur'ani dan ka wahala ba. Magana ta huɗu game da ma'anar kalmar ko wa'annan harufa suka ce taha tana nufin wato saukar da kafarka ka huta, domin kamar da muka ji a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita sallah, to in ya gaji sai ɗage kawace guda sai ya huta sannan ya aje ta, sannan ta biyun ma sake daga ta. To suka ce an ce masa taha saukar da kafarka dan ka huta. Wasu kuma malamai suka ce wa'annan harufa suna cikin huruful muqatta'a, kamar alif lam mim, alif lam mim sad da sauransu, wanda Allah madaukakin sarki ya buɗe surori kusan 27 na Alkur'ani mai girma da wa'annan harufa. Akwai guda biyar, akwai huɗu, akwai uku, akwai biyu, akwai guda, kamar kaf kaf ha ya ain sad, kamar alif lam mim, kamar alif lam mim sad, kamar ha mim nun qaf da sauransu. Sai dai suka ce duk da zaman wa'annan harufa suna cikin huruful muqatta'a, to suna da ma'anoni. Shine suka faɗi ma'anonin da muka ji yanzu. Wallahu a'lam, ɗaukar cewa wa'annan harufa ne muqatta'a ba su da wata ma'ana takamamma, domin harufa na larabci iri biyu ne. Akwai huruf almabani kamar irin wa'annan, Harufan da ake gina magana da su kamar alifun, ba'un, ta'un. A ware wa'annan ba su ba da wata takamaiman ma'ana. To su ma wa'annan haka suke. Mu ɗauki cewa wa'annan huruful mabani ne, ba su da wata takamammar ma'ana. Akwai huruful mahani, harufin da suna ba da ma'ana a ware, kamar ala, kamar ila, kamar hatta, min. Kaga wa'annan suna ba da haruf, suna ba da ma'ana. Amma su wa'annan da muke magana kai, taha da sauransu, ba su da wata ma'ana takamamma sai idan an haɗa su da wani abu daban. Wallahu alam, wannan zai fi dacewa. Kuma kamar da muka ji, hikimar buɗe wasu surorin Alƙur'ani da irin waɗannan harufa shine gajiyarwa, a nuna ma bayi wannan littafi magana Allah ce. Shi yasa da wahala kaga surar da Allah ya buɗe da irin waɗannan harufa ɗin ambatan Qur'ani bai biyo bayan su ba. Ka dubi sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, Alif Lam Mim, me ya biyo baya? Zalikal kitab. Sura ta biyu, Alif Lam Mim, me ya biyo baya? Ala Imran. Haka za ka ga irin wannan a cikin Qur'ani, duk inda wa'annan harufa suka zo za ka ga ambaton Qur'ani ya zo a bayansu, kamar nan Taha ma anzalna alayka alquran. To haka wa'annan harufa ne na gina magana wa'anda a ware ba su ba da wata ma'ana sai an haɗa su da wasu sannan ma'anarsu ta fito. Hikimar buɗe Alkur'ani da su abin da shine wannan abin da muka ji. Qala Ibn Jubair, Ibn Jubair shine Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma almajirin Abdullah ibn Abbas, ya ce bin Nibtiyya Taha ya rajul, ya ce da harshen Nibtiyya Taha tana nufin ya rajul, ya kai mutum. Wannan ma zai ja mu zuwa ga magana kan shin kenan akwai wani abu ko wani harshe ko wani yare a cikin Qur'ani wanda ba Larabci ba? To wannan matsala malamai sun tattauna ta. Wasu sun ce lallai babu wani yare ko kalmar yare a cikin Qur'ani wanda ba Larabci ba. Magana farko kenan, kuma ita ce daidai, domin ayoyin Qur'ani daban-daban da Allah ya tabbatar da Qur'ani littafi ne bilisanin arabiyyin mubin, littafi ne da ya zo da harshen Larabci. To tunda ko Allah ya ce harshen Larabci ne Qur'ani, bai yi a ce ko wani yare a cikin shi wanda ba Larabcin ba. Wasu suka ce eh, akwai kalmomi waɗanda ba Larabci ba ne cikin Qur'ani, suka ba da misalin su da yawa. Wasu kuma suka ce kalmomi ne waɗanda suka yi tarayya a yaruka daban-daban, wannan yare na amfani da su, Larabci ma na amfani da su, to irin wannan kawai ake samu. Amma magana farko ita ce daidai, babu wani yare a cikin Alkur'ani wanda ba Larabci ba. Da haka ko mun ɗauki abin da Ibn Jubair ya faɗi a nan da cewa Taha tana nufin ya rajul da yaren Niftiya ko Siriyaniya ko yaren Habashiya ko wani mai kama da wannan, to zai zama kawai kalma ce wadda ta yi tarayya kawai, in ma mun ɗauki wannan ita ce ma'anarta. Wannan shi da abu na farko da Imam Bukhari ya kawo. Kuma kamar yadda muka sha faɗi, Imam Bukhari yana ɗaukar wannan hanya wajen tafsirin Alkur'ani mai girma domin ya faɗaɗa maka hanyar sanin tafsirin Qur'ani.
Shi yasa malamai suka ce irin wannan hanya da Bukhari ke biyo cikin tafsiri, ya ɗauko kalmomi ɗaiɗaiku yana fassara su, yana ɗaya daga cikin ko ita ce hanyar farko da ake koyon tafsiri. Sannan irin wannan hanya tana haɗa ka da kalmomin Alƙur'ani da suka zo aka sarrafa su amma ma'anarsu guda ce. Na sha buga misali da cewar Allah wa idal mau'udatu su'ilat. In ka ɗauki kalmar mau'udatu ka san ma'anarta, in ka je cikin Bakara ka karanta ayatul kursiyu ka zo inda Allah ke cewa wala ya'uduhu, sai ka gano mau'udatu da wala ya'uduhu kalma ce guda, kuma a wajen ma'ana suna ba da ma'ana guda. Domin an ce ma yarinyar da aka binne an ce mata ma'udatun, saboda an sanya ƙasa a kanta, an yi rame an mai da ƙasa, to wannan ƙasar za ta yi nauyi ga jikinta. Shi kuma Allah zai siffanta kula shi da sammai da ƙasai, sai ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma, tsaron sama da ƙasa bai da nauyi gare shi. To irin wannan hanya ta Imam Bukhari tana baka wato dama ta ka faɗaɗa sanin kalmomi da ma'anoninsu duk ko yadda aka sarrafa su. Kaga ma'udatun ya'uduhu suna da ma'ana guda duk da an sarrafa ya'uduhu, amma ma'ana bata canza ba. To wannan shine fa'idar irin wannan hanya ta Imam Bukhari. Yuqalu kullu ma lam yantiq bi harfin aw fihi tamtamatun aw fa'afa'atun fa hiya uqda. Sai Imam Bukhari ya ce wa yuqalu, kuma ana cewa kullu ma lam yantiq bi harfin, duk abin da ya kasa furta wani harafi, aw fihi tamtamatun, ko wurin magana shi akwai tamtama. Tamtama shine mutumin da yukarriru ta a cikin magana tai, mutum mai inniya in zai magana ta ta ta, to shi aka cewa tantama, tamtama wanda yake maimaita harafin ta, au fa'atun, ko kuma a cikin magana tai akwai maimaita fa'un, fa fa fa, kafin yayi magana sai maimaita fa'un tai da so kaza, fahiya uqdatun. To irin wannan shi ake ce ma uqda. To wannan shine yake ga Annabi Musa da ya ce ma Allah wahalul uqdatan min lisani. Imam Bukhari yana so ya to mana da ma'ana uqda da Annabi Musa ya ce ma Allah wahalul uqdatan min lisani, ya Allah ka walwale uqda da take ga harshe na, wato in inniya. Annabi Musa yana magana yana da in inniya, yakan maimaita wani harafi guda cikin magana ce. To wannan shine hakikanin abin da ya faru ga Annabi Musa. Ƙwarai ya roki Allah ya kauda mashi da wannan. Sabanin ƙaryar da muka daɗe muna ji, ana cewa wai wata rana Asiya ta so ta gwada ma Fir'auna ce Annabi Musa yaro ne jariri. Domin suka ce wai wata rana ne annabi, wai wata rana ne Fir'auna ya ɗauki Annabi Musa, sai bakin Bahaushe yana mai tawai, wai sai ya kama gemun Fir'auna ya tunga shi ya ja da ƙarfi, sai da Fir'auna ya wahala, sannan ya saki gemu. Wai sai Fir'auna ce mata wallahi wannan ba yaro ba ne, kin ga dai kama gemu na haka da ƙarfi da kina ƙwace. Ta ce wallahi yaro ne. Ta wallahi bai yadda ba, shi wallahi zai kashe shi, wannan ba yaro ba ne. Ta ce wannan gwada maka cewa yaro ne. Wai sai ta ɗauko hwaihwai ta aza dabino da garwashin wuta, sai ta miƙa mashi. Har ya miƙa hannu Wajen dabino, wai mala'ika Jibrilu sai kwaɓe hannun, sai ya koma ga garwashi, sai ɗauko garwashin, sai haɓa ya sa ga baki. Wai garwashin ne ya ƙone mashi baki. Ake kasa ba sai an gaya maka ba, wannan tatsuniya ce, gatan gatan ku ce kawai wannan. Ya za a yaro ya ɗauki garwashi, zahin shi bai sa ya yadda shi ba, har ya kai shi ga baki? Aka ba sai an gaya maka wannan cewa ƙarya ba ce. To wannan ƙarya ce fare. Ka ji ma'anar uquda, yanzu mutum na da tamtama ko yana da fa'a-fa'a, yana maimaita wata, yana da in'inniya. To abin da ke ga Annabi Musa kenan, zai yi magana a fahimci abin da yake faɗa, kamar yadda duk wani mai da in'inniya za a fahimci abin da yake faɗa, sai dai zai zo ga wani harafi ya daɗe bai furta shi ba, ko in ya furta ya ta maimaitawa. To duk wanda a haka shi aka ce ma uquda. Da haka kalmar wahalul uqdata min lisani abin take nufi kenan. Ya Allah, ka warware mani kulli da ke gabaki na. Kware. Shi yasa Fir'auna ayi masa gori da abin da ya faru can baya, ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubi. Kaga wala yakadu yubi. Da haka ba wai bai iya magana ba ne, yana magana, sai dai akwai inniya a cikin maganarsa. To kuma kafin wannan ya roki Allah cewa ya gusan mashi da wannan, kuma Allah ya karɓa. A cikin wata ayar Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma, an karɓa addu'arku. Dan yana addu'ar Annabi Haruna cewa amin amin amin. Azri zahari, kalmar kuma azri Imam Bukhari ya fassara ta da zahari, bayana, wanda kalmar azri ta zo cikin cewar Allah madaukakin sarki Haruna akhi ushdud bihi azri, ya Allah ka ƙarfafa bayana da shi. Fa yushitakum yuhlikakum, fa yushitakum ita kuma tana da ma'anar yuhlikakum ko yuhlikukum, Allah zai halaka ku. Wannan ta zo kalmar cikin cewar Allah ala la taftaru ala Allah al-kadhib, ala la taftaru ala Allah al-kadhib fa yushitakum bil azab. To kalmar yushitakum tana nufin yuhlikakum, sai Allah ya halaka ku. Muthla ta'anithul amsal, yuqalu bidinikum, yuqalu yaqulu bidinikum, yuqalu khudh al-muthla, khudh al-amsal. Sannan Imam Bukhari ɗauko kalmar al-muthla ta zo cikin cewar Allah wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. To kalmar muthla tana nufin addini, ta'anisi ne na al-amsal. Da haka in an ce al-muthla ana nufin dinukum, wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, ay wa yadhhaba bi dinikum al-muthla, ko wa yadhhaba bi dinikum. Kan ku sake ku bar Annabi Musa da Annabi Haruna su canza muku addinin ku. Kana aika ce da Larabci khudil muthla da wannan lafazi, kana kuma ka canza ka ce khudil amsal, da abu ɗaya ne. Thumma atu saffa, yuqalu hal atayta al-saff, hal atayta as-saff al-yawm, yani al-musalla alladhi yusalla fi. Kalmar thumma atu saffa fa ajmi'u kaydakum, lokacin da Fir'auna ya tara masu hiri, ya yi masu alƙawarin da zai yi, suka haɗu sai suka ce majunansu fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa, ku tara kaidukum thumma atu saffa, sannan ku zo fakon idi.
Shi ake nufi da saffa. Da haka ya ce a nan ana cewa hal atata saf, ko ka zo ma fakon idi al-yawm, yani al-musalla alladhi yusalla fi. Da haka wurin sallah ana ce mashi saf. Asalin saf sahu, tawa kuma wurin da ake yin sahun ana kiran shi kuma sahu, ana kiran shi masallaci, ana kiran shi musalla. Da haka sun ma'atu saffa yana nufin sannan ku zo hakon idi, su can hako na taron addini gare su. Amma asalin kalmar tana nufin wurin haɗuwa domin sallah. Fa'aujasa admara khawfan fa zahabat alwaw min khifa li kasrati alkha. Fa'aujasa, kalmar aujasa da ta zo cikin cewar Allah fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, ma'anar aujasa admara khawfan, Annabi Musa sai ya ɓoye tsoro, yayi abin da Bahaushe ke ce ma yayi ta maza, ya ji tsoro amma bai da nuna ya tsorata ba, tsoron na cikin rai, shine ma'ana fa aujasa, ai admara ya shigar da tsoro ko ya ɓoye tsoro a cikin ransa. Fa zahabatil wawu min al khifa, sai aka tafiyar da wawu daga khifa, ba a ce khawfu ba, sai aka ce khifa saboda likasatil kha, domin an yi wa kha'un kasara, da aka wawu ba za ta samu damar shiga ba. Fi juzu'in, ai ala juzu'in nakhl, kalmar juzu' da zarf na fi ya rigata, to fi a cikin juzu' tana nufin sama, ba wai ciki ba. Kalmar fi juzu'in nakhli ta zo cikin cewar Allah madaukakin sarki wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. Fir'aun ya ce na rantse da Allah zan tsintsige ku ko rarrataye ku ga kututturan iccen dabino. To sai amfani da kalmar fi juzu'i, to ba yana nufin wai ciki ba, sama yake nufi, domin fi ɗin nan azzarfiyya takan ba da ma'anar ala a harshen larabci, kuma da wannan ma'anar wannan ya ta maimaituwa cikin Qur'ani wurare da yawa. Da haka wala usallibannakum fi juzu'in nakhli tana nufin wala usallibannakum ala juzu'in nakhli, zan daure ku ko zan tsitsire ku a bayan kututturan dabino, ba wai cikin shi ba. Bai ba ya tsirace mutum ko rataye shi a cikin dabino, iccen dabino, kututturan dabino, dole da sama ne za a daure shi. Kaga wannan zai tuna maka da cewar Allah a amintu man fis sama. Kalmar man fis sama a cikin ayat tabara ita ma haka take. Fi tana nufin ala, a amintum man ala sama, ba a amintum man fis sama ya zama fi zarfiya bace, Allah yana cikin sama, a'a Allah yana saman sammai ne gaba ɗaya kamar da muka sani. Da haka ya ce ai ala juzu'in nakhli, fi juzu'in nakhli yana nufin a bayan kututturan dabino. Khatabuka baluka, kalmar khatabuka ta zo cikin cewar Allah fa ma khatabuka ya Samiri, menene halinka, ko me zaka ce, ko me zaka faɗa. Misas masdar masahu misasan, misas abin take nufi kenan, masdari ne na masahu misasan, ya shafe shi. Annabi Musa ya ce masa fadhhab fa innaka fil hayati an taqula la misas. To kalmar misas tana nufin taɓi, ba zai taɓa kowa ba Kowa ba zai taba shi ba. Zai waye gari ba mai hulɗa da shi, ko musafa ba za a yi da shi ba. La nansifannahu la nudriyannahu. Nansifannahu kalmar ta zo cikin cewar Allah la nahriqannahu thumma lanansifannahu. To yana nufin konewa da shekewa. Nansifannahu shekewa, bayan an ƙone ya zama toka, toka a ibeta a sheke ta, shine ma'anar la nansifannahu ai la nadriyannahu. Qa'an, kalma kuma qa'an tana nufin ya'aluhu al-ma wa safsaf al-mustawi min al-ard. Qa'an tudu, sannan safsaf yana nufin wuri wanda yake madaidaici, ba tudu babu kwari. Haka Allah zai mai da ƙasa gobe kiyama. Qala mujahidun awzaran azqalan. Mujahid ya ce wajen fasara auzaran cikin cewa Allah walakinna hummilna auzara. To kalmar auzar tana nufin azqalan, wato mun ɗauki kayan nauyi, mun ibi kayan nauyi, mun yi guzuri da su cikin kayayyakin mutanen Fir'auna ko mun ara. Min zinatil qaumi, daga cikin kayan adon mutanen Fir'auna, alhuli alladhi ista'aru min ali fir'aun, su ne gwalagwalai da suka aro daga mutanen Fir'auna. Faqadafnaha alqainaha. Kalmar qadafnaha tana nufin alqainaha. Alqa sana'a, sai zama sai muka zo muka yi kamar makeri ya narke abin narkewa ya yi wani abu da shi. To haka muka narke wa'annan gwalagwalai sai muka yi mutum mutumin ɗan maraƙi da su. Fanasi Musa hum yaqulunahu akhta rabba. Lokacin da suka ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wai Annabi Musa ya kuskure ubangijin shi, ya bace ma ubangijin shi, ko ubangijin shi ya bace mashi ya je nema. Shine suka faɗi wannan mummunan magana, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Yaquluna, suna cewa, hum yaqulunahu, suna cewa akhta'a ar-rabb la yarji'u ilaihim qawlan al-ijl. Allah yana wautar da bani Isra'ila game da abin da suka yi na riƙon ɗan maraƙi suna bauta shi koma bayan Allah. Allah yake nuna musu abin da bai magana, in an mashi magana bai mai da magana, ya zai zama abin bauta. Wannan kuma wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah ya wautar da duk wani mai bauta wanda ba Allah ba. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba cikin gumaka, da abin da ake bauta kamar da muka sani iri biyu ne. Akwai masu magana, akwai wanda ba su magana, in ba a masu magana ba su ansawa. Ya kamata mu lura da wannan da kyau, domin so da yawa 'yan ɗariƙu, 'yan shi'a, idan ahli suna na cewa kuna bautar shehunai, kuna bautar limamai, sai su jawo ayoyin Alkur'ani da ke magana akan gumakan da aka bauta ma waɗanda ba su magana. Su ce, ya ku haɗa mu da masu bautar gumaka. Alhali Ƙur'ani ya kasa abubuwan bauta guda biyu, gida biyu cikin Alkur'ani. Akwai abubuwan da suna magana, akwai wanda ba su magana. Ai Allah ya ce an bauta ma Annabi Isa, an bauta ma Uzairu, an bauta ma mala'iku, an bauta ma annabawa, wanda suna magana. An bauta ma salihai, suna magana. To sannan kuma ya faɗi an bauta ma wasu abubuwa da ba su magana. To shine nan Allah yake ishara zuwa ga wannan, yake cewa wala yarji'u ilaihim qawlan, bai mai da magana. In ka zo ka bauta mashi kace ba ni, bai sha ta ka dawo.
Zai ce maka haka ba, ba zai ce eh za a baka ba, ba zai iya faɗa ba, dan bai magana. To abubuwan da ake bauta iri biyu ne, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka fayyace su wurare daban-daban. Da haka nan sai ya ce al'ijil, shi wannan dan maraki bai mai da magana. To din suke bauta ba abin da bai iya magana. Haka cewa Allah alahum arjulun yamshuna biha, kaga nan gumaka ne wanda ba su magana. To kamar wannan aya kenan. Hamsan hissul aqdam la wala tasma'u illa hamsa. Kalmar hams tana nufin tattakon kafa, tahiyar kaji did did da kafahu, shi ake kira hams. To gobe kiyama za a kai mahallin da baka jin komi, za a yi ƙin kawai motsin tahiya za a dinga ji, takon kafa kawai za a dinga ji, shine ma'ana wala tasma'u illa hamsa. Shine ya ce hissul aqdam, motsin kafahu. Hashartani a'ma an hujjati wa qad kuntu basiran fi dunya. Da kuma Allah ya ce hasharta, da Allah ya ce qala rabbi lima hashartani a'ma, sai da ko wannan kalma hashartani a'ma, kalma hashartani a'ma, sai ya ce an hujjati, ka ta da ni makaho daga hujjata, yanzu ban da wata hujja. Wa qad kuntu basira fi dunya, alhali duniya na zama mai gani. Qala Ibn Abbas bi qabathin dallu tariqa wa kanu shatin. Da kuma Allah ya ce bi qabathin, yana magana kan Annabi Musa, au atikum bi qabathin, kalmar qabas zan je in zo muku da makamashi. Wannan ya nuna abubuwa guda biyu. Abu na farko dallu tariq, sun bace hanya. Abu na biyu wa kanu shati, sun kasance suna jin sanyi. Lokacin da Annabi Musa fito da matarsa daga Madiyan ya taso Misra, ya bace hanya, sai hango hasken wuta, sai ce wa matarsa an kusu, ya ce ku zauna nan ku jira ne in je in gano hanya ko kuma in samo makamashi da za mu ebe sanyi da shi. Faƙala fa in lam ajid alaiha man yahdi at-tariq atikum bidarin tuqidu. Sai ya ce fa in lam ajid alaiha man yahdi at-tariq, wancan haske da nake gani in ban samu bayanin hanya ba, ban samu wani zai faɗa mana hanya ba, atikum binarin tuqidun, sai in je sai in ebo muku wutar, sai ku ebe zahi, ku ebe sanyi da ita. Qala Ibn Uyayna amsaluhum tariqatan a'adaluhum. Qala amsaluhum tariqatan, wato wanda yafi su daidaituwa shine amsaluhum. Wa qala Ibn Abbas hadman la yuzlamu fayuhdamu min hasanati. Fala yakhafu zulman wala hadma. Abdullah ibn Abbas ya ce kalmar hadam tana nufin la yuzlamu, ba za a zalunci mutum ba, fa yuhdamu min hasanati, a rosa mashi ayyukan shi. Babu zalunci shine ƙari a ɗora ma mutum abin da bai yi ba, wala hadu, sannan babu rosa mashi kyawun ayyukan da ya yi. Iwajan wadiyan, iwajan shi kuma yana nufin wadi, rafi, la tara fiha iwajan wala amta. To iwaj yana nufin rafi, komi zai zama daidai, ba tudu da zai kara wani abu, ba rafi da zai ɓoye wani abu. Allah zai daidaita ƙasa ta zama bai ɗaya. Wala amta rabiya, kamar da muka ji. Sirataha halataha al'ula, sanu'iduha sirataha. Kalmar sira sai ce halatuha al'ula, Lokacin da Allah ya ce je wadda sanda ya je wadda ta zama macijiya, Allah ya ce ya kama ta, sanu'iduha sirata al'ula, za mu yi da shi yadda take a farko. Annuha attaqa, annuha attuqa, nuha kuma tana nufin attuqa. Inna fi dhalika laayatin liulil nuha, kalmar nuha tana nufin tsoron Allah. Bankan ashaqa, fa inna lahu ma'ishatan banka, kunci, kuntata shine ma'anar bank. Hawa shaqi bil wadi al muqaddas al mubarak, al muqaddas na nufin al mubarak, tuwa ismul wadi, bil wadi al muqaddas tuwa, to tuwa sunan wannan rafin ne. Bi malkina bi amrina, ba mu muka yi da kanmu ba, samu aka yi, shine ma'ana bi malkina, ba mu yi wannan da kanmu ba, an samu ne an tursa samu, shine ma'ana bi amrina. Makanan suwa, makanan suwa, sai ce munsifun bainahum, wurin da za a ga komi, shine ma'ana makan suwa. Yabasan yabisan, yabasan yabisan, la takhafu darakan wala takhsha. To kalmar yabas tana nufin za a busar da wurin tafiyar tasu. Ala maw'id, ala qadarin, ala maw'id, thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Qadar yana nufin maw'id, ka zo kan lokacin da aka yi alƙawari da kai. La taniya wala taniya, la tad'afa, la tad'ufa, wala taniya fi dhikri, ka kuji ka kuyi rauni. Yufrid uqubatan, zai maku uquba, zai maku azaba. To wayannan kamar da muka shaji haka ake bi wajen koyar da tafsiri a mataki na farko, a ɗauki kalmomin kowace sura wadda suke buƙatar fassara a fassara, kuma fa'idar wannan zai alaƙanta ka da wasu kalmomi wanda asalinsu kalmomi ne ɗaya masu ma'ana ɗaya a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Bab wasana'atuka li nafsi, babin cewar Allah na zaɓe ka da kaina, wato ni da kaina na zaɓe ka. حدثنا صلت بن محمد حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال التقى موسى وآدم. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa da Annabi Adam sun haɗu. Wannan labarin gaibu ne. Kada ka yi amfani da tunaninka a ina, yaya, kada ka yi wannan. Ka sallama, ka yadda, ka miƙa wuya. Annabi ya ce Annabi Musa da Annabi Adam sun haɗu. Faƙala Musa li Adam, sai Annabi Musa ce ma Annabi Adam, anta allazi ashkaita an-nasa wa akhrajtahum min al-janna. Kai ne ka talautar da mutane, ka fitar da su daga aljanna. Wato ba don ka ba, yanzu muna aljanna. Gashi ka yi laifin da aka fitar da kai aljanna, ka talauta mutane, ka fitar da su daga aljanna. Kamar yana zargin shi. Qalahu Adam, sai annabi Adam ya ce, anta allazi istafaka Allahu bi risalati, kai kuma kai ne wanda Allah ya zaba da saƙon shi. Wastafaka li nafsihi, Ya kuma zaɓe ka ga kanshi, shi ya ɗauke ka zaɓaɓɓen shi. Wa anzala alayka at-taura, ya sauka maka da at-taura. Haka ne ko ba haka ba ne? Qala na'am. Annabi Musa ya ce eh, haka ne. Qala fawajadta kataba alayya qabla an yakhluqani? Qala na'am. Yace baka samu labari ba a rubuce cikin at-taura, Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa zan shiga aljanna, zan ce ta ce da ya hana ni, zai kuma fitar da ni, ba ga wani rubuce a cikin attaura ba? Qala na'am, ya ce eh, tabbas na gani. Fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya hujjace Annabi Musa. To kaga wannan hadisi labarin gaibu ne manzo Allah ya bayar. Duk da annabi Adam ya girmi Annabi Musa da shekaru aru-aru, amma Allah da ikon shi ya taba hada su, ko dai ya hada rayukansu, ko ya hada su tare da rayuka da jikunkuna, suka yi wannan tattaunawa. Annabi Musa yana zargin annabi Adam, kai kai sanadiyar dawo mu duniya, ka jiwa mu cikin wahala, ka yadda da mu daga aljanna. Annabi Adam ya ce eh, kai kuma kai ne wanda Allah ya zaba, ya sauka maka da littafi. Littafin da ya saukar maka baka gani ba a cikin shi cewa annabi Adam zai shiga aljanna, zai ce itaciya za a fitar da shi? Ya ce tabbas ya gani. Ya ce don me yake zargi na? Sai annabi ya ce sai annabi Adam ya hujjace Annabi Musa. Ya hujjace shi da me? Ya hujjace shi da kaddara. Abin da ya faru kaddara ce, Allah ya kaddara mani. To abin da aka kaddara akwai ne ya kuskure mashi? Babu. Amma ku sani, a nan ba wai yana kafa hujja ba ne da saban da yayi na ce itaciyar. Ya ce ai ce itaciyar ma da na yi ai kaddarawa aka yi. A'a, ba yana kafa hujja ba ne da saban, domin ba a kafa hujja da saban Allah. Ba za ka saba ma Allah ba ka ce haka ya kaddara, haka Allah ya rubuto zan yi. A'a, da Allah ya kaddara ma sabo bai ga maka ba kyau ba, bai ce kaka yi ba, ya ce maka da ka yi. Da haka ba a kafa hujja da sabo in an yi shi. Amma abin da baka da hannu cikin shi, amma sabo haka kana da hannu cikin shi, amma kaddara baka da hannu cikinta, to nan kana kan hujja da kaddara shi, haka Allah ya kaddara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani abu ya samu wani cikin mu, kada ce kash da na yi kaza da kaza bai kasance ba. Yace ko kusa kada ka ce haka, ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya kaddara, abin da yake nufi shi ke kasancewa. To a nan annabi Adam ya kafa hujja ne da kaddara. Dama Allah ya bai kaddarta za a zauna cikin aljanna ba mataki na farko ba tare da an zo duniya ba. Ya hukunta zai annabi Adam zai shiga aljanna da shi da matar shi, sannan ƙarshe za su fito, za a zo a yi zaman duniya, za a yi aiki, wanda suka kyakkyawa su koma aljanna, wanda suka yi mummuna su je wuta. Haka Allah ya kaddara. To abin da yasa Imam Bukhari kawo wannan hadisi, duk da hadisi ne mai bayani mai tsawo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai da ya littafin su kutum akan wannan hadisi. Ya samu littafin sunan Al-Ihtijaj bil Qadar. Al-Ihtijaj bil Qadar yana nan cikin majmu'ar fatawa, kuma an fitar da shi a ware, an buga shi, Albani ya mashi ta hakiki. To manufar kawo wannan hadisi a nan, wannan an ba ku manta ba can baya Mun karanta hadisin a cikin Kitabul Anbiya da muka zo magana kan Annabi Musa da Annabi Adam, mun karanta wannan hadisi. Gashi kuma nan tafsiri ya sake maimaituwa. To maimaituwarsa dalilin ta shine fassara kalmar wastana'atuka li nafsi. Allah ya ce ma Annabi Musa, na zaɓe ka ga kai da ni da kaina na zaɓe ka. To gashi cikin hadisi yana cewa wastafaka li nafsihi. To kalmar nan da ta zo cikin wannan hadisi wastafaka li nafsihi, shi sai Imam Bukhari ya kawo ta, ya kawo wannan hadisi a nan. Ku ya haƙuri, hadisi da ya rage. Bab ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Fassara wannan aya, Allah maɗaukaki ya ce wala qad auhayna ila Musa, lalle hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an asri bi ibadi, cewa kai tafiyar dare da bayina, su ne bani Isra'ila. Lokacin da Fir'auna ya gallaza ya wahalar da bani Isra'ila, aka zo ƙarshe wajen halakar da Fir'auna. To sai Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi cewa cikin dare a bi dare a bagari. Ana isa bakin teku, bayan Fir'auna gaba kuma teku. To sai Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahr, ka buɗe musu hanya, wato ka bugi teku da sanda da ke hannunka, hanya za ta buɗe, yabasan busassa, yadda ba za a samu tabo cikin hanyar ba, yadda ta yi cikin zai yi wahala, za ta bushe. Abu na farko kenan, la ta khafu darakan, kar ka ji tsoron riskar Fir'auna, Fir'auna ba zai riske ku ba. Wala takhsha, ka kuma ka ji tsoron haɗewar ruwan, ruwan ba za su haɗe ba. Annabi Musa ya bi umarnin da Allah ya masa, ana zuwa teku ya buge shi ya buɗe, hanya ta bushe, aka kama tafiya cikin natsuwa, ba tsoron Fir'auna ya riske su, ba tsoron ruwa su haɗe. Fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, sai Fir'auna ya biyo bayan su da tashi runduna, su ma suka shiga teku. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, sai abin da ya lulluɓe su na ruwa sai ya lulluɓe su, wato Allah sai ya ce ruwan su haɗe, suka haɗe, Fir'auna ya halaka. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, Fir'auna ya ɓace da mutanen shi bai shiryar da su ba. حدثنا يعقوب بن موسى حدثنا روح حدثنا شعبة حدثنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، lokacin da manzo Allah ya zo Madina, wal yahudu tasuma Ashura, Yahuda suna azumin ranar Ashura, fasalahum, sai ya tambaye su, faqalu hadha al-yawm alladhi dhahara fihi Musa ala Fir'aun. Suka ce masa ai wannan yini shine yinin da Annabi Musa ya ci nasara kan Fir'auna. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce nahnu aula bi Musa minkum fasumu, ya ce mu muka fi ku dacewa da Annabi Musa, don haka sabai ku azumci wannan rana. Dalilin kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya, kaga nan da Allah ya ce ya tsiratar da Annabi Musa, ya umarce shi da ya bugi teku, teku ya buɗe kuma hanya ta bushe, sannan kada ji tsoro, ba abin da zai faru. To ranar 10 ce ga watan Al-Muharram na irin wannan shekara. To shine tafsirin dalilin kawo wannan hadisi kenan, da ya zama tafsiri ga fassara wace rana ce. Domin ranar ana Allah ya ɓoye ta, ya dafa ya tsira ta da Annabi Musa, amma a cikin wannan wata, a wace rana, nawa ga wata, Allah ya dunkule. Amma gashi ya zo cikin hadisi cewa cikin watan Al-Muharram ne na wata shekara, sannan 10 ga watan Al-Muharram ne. Kuma wannan hadisi mun taba karanto shi a can baya cikin Kitabus Siyam, babin azumin Ashura. Bab fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. حدثنا قتيبة حدثنا أيوب بن النجار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حاج موسى آدم. الله يتي ما النبي آدم da matarsa Hawwa'u, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kada ku kuskura ku biyu, kai da matarka, shedan ya fita da ku daga aljanna sai ka wahala. Sai ma Imam Bukhari ya sake maimaita mana hadisin can da muka ji a baya. Annabi ya ce hajja Musa Adam, annabi Adam ya hujjaci Annabi Musa, ko kuma Annabi Musa ya nemi ya jayayya da annabi Adam. Faqala lahu, sai ya ce masa: anta allazi akhrajta an-nasa min aljannati bi dhanbik, kai ne ka fitar da mutane daga aljanna saboda zunubinka, wa ashkaitahum, ka jefa cikin wahala. Qala Adam, sai annabi Adam ya ce: ya Musa, ya kai Annabi Musa, anta allazi safaka Allahu bi risalati wa bi kalami, kai ne fa Allah ya zaɓe ka da manzancin shi ta hanyar aiko maka littafi kuma yayi magana da kai. Atalumuni ala amrin katabahu Allahu alayya, zaka zarge ni akan abin da Allah ya rubuta a kaina, ya kaddara abin zai faru kuma ya faru, zaka zarge ni? Qabla an yakhluqani, tun gaba da ma ya halice ni, ya kaddara wannan abu zai faru kuma ya faru, suka zarge ni. Au qaddarahu alayya qabla an yakhluqani, ko kuma cewa yayi Allah ya kaddara mana abin zai faru kafin ma ya halice ni, to dan me zaka zarge ni? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: fa hajja Adamu Musa, sai annabi Adam ya hujjaci Annabi Musa. Shi ma wannan ya gabata, shine wancan hadisi da muka karanta, wannan wani yanki ne nashi. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.